Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Wannan sako za ku ji fostar tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ta neman tiketin takarar shugaban kasa na haɗin gwiwa a 2027 sun taso a kafafen sada zumunta. Jam'iyyar APC ta fito ta yi magana kan batun karɓe shugabancinta daga hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shugaban hukumar kwastam ta Najeriya, Mr. Adewale Adeniyi, ya nuna ɓacin ransa akan duk wani kutse da jami'in hukumar ke yi a kasuwanni. Dakarun runduna ta ɗaya na rundunar sojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga biyu yayin wani artabu a yankin kuma Sarkin Musulmi da ke karamar hukumar Kaura na Moda a jihar Zamfara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fostar tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ta neman tiketin takarar shugaban kasa na haɗin gwiwa a 2027 sun taso a shafukan sada zumunta. Fastocin sun nuna cewa Ganduje, wadda shine shugaban jam'iyyar APC na kasa a yanzu, zai saya takarar shugaban kasa, yayin da Uzodinma, wadda shine shugaban ƙungiyar gwamnonin APC, zai kasance mataimakinsa. Fastocin da ke ɗauke da taken "Ga 'yan Najeriya, wadata da ci gaban bil'adama" sun kuma nuna cewa 'yan siyasar biyu za su fafata a zaɓen 2027 a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da kura ta taso kan yunkurin tsige Ganduje daga makaminsa na shugaban jam'iyyar APC na kasa domin neman makamin jakadanci. A kirari da gwamnatin ayyuka na jam'iyyar APC na kasa MW ya bankaɗo a matsayin karya. Sai dai kuma da yake mayar da martani, Ganduje ya bayyana fastocin a matsayin aikin 'yan adawa. Godwin Olofo, babban sakataren yada labarai na Ganduje, a wata tattaunawa ta wayan tarho da Daily Trust, ya ce abin dariya ne kuma yarinta ne kuma aiki ne kawai na 'yan adawa. Irin su ne suka dage sai an cire shi Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC na kasa. Wannan shiri ne da ganga don haifar da rashin jituwa tsakaninsa da ɗan uwansa kuma jagoransa Bola Ahmed Tinubu, amma suna ɓata lokacinsu ne domin daina yin barna, domin shugaba Tinubu ya fi ƙarfin shiga irin waɗannan shirme. Dakarun runduna ta ɗaya ta rundunar sojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga biyu yayin wani artabu a yankin anguwar Sarkin Musulmi da ke karamar hukumar Kaura na Moda a jihar Zamfara. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran rundunar Laftanar Suleiman Omale ya fitar a Gusau a ranar Lahadi. Omale ya ce rundunar haɗin gwiwa ta sashi na ɗaya a arewa maso yamma na ci gaba da samun nasarori a yaki da 'yan bindiga a Zamfara a yankin arewa maso yamma. A ranar 16 ga watan Agusta na 2024, sojojin ƙarƙashin umarnin kwamanda runduna ta ɗaya sun kashe 'yan bindiga biyu yayin wani artabo a yankin anguwar Sarkin Musulmi da ke Kaura na Moda. Bayan samun sahihan bayanai, sojoji sun kai wa 'yan bindigar samame. Bayan ɗaukar lokaci ana musayar wuta, dakarun sun kashe 'yan bindiga biyu yayin da sauran suka gudu da raunukan bindiga. Bayan artabon, sojojin sun gudanar da bincike a yankin inda suka gane babur guda ɗaya da 'yan bindigar ke amfani da shi. Omale ya ce yanzu yankin ya samu tsaro yayin da sojoji ke ci gaba da sintiri domin tabbatar da tsaron al'umma a yankin. Ya kara da cewa wannan nasara da suka samu na nuna irin jajircewa da rundunar Operation Hadarin Daji na yaki da 'yan bindiga da tabbatar da zaman lafiya da tsaro a Zamfara. Shugaban kwastam ta Najeriya Mr. Adewale Adeniyi ya nuna bacin ransa akan duk wani kutse da jami'in hukumar ke yi a kasuwanni, inda ya nuna takaicinsa kan hakan tare da alkawarin magance matsalar. Babban kwantarola na kwastam ya bayyana hakan ne lokacin da yake mayar da martani da jawabi kan wannan korafi da gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun ya gabatar masa. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamna Lekan Adeniran ya fitar a ranar Lahadi, kamar yadda jaridan Punch ta rawaito, gwamnan ya roko ne a lokacin da shugaban kwastam ɗin ya ziyarci ofis ɗinsa. Tun farko gwamnan ya roki jami'in hukumar hana fasa kauri da su ringa nuna halin ya kamata akan 'yan kasuwa kan yadda suke shiga kasuwanni suna fasa shaguna da wuraren ajiya kayan a faɗin jihar. 'Yan kasuwa a jihar da ke kudu maso gabashin Najeriya na zargin jami'in kwastam da fasa musu shaguna da manyan gidajen ajiyar kayayyakinsu da sunan neman kaya da ake satar shiga da su a ƙasar. Gwamna Abiodun Ya ce duk da cewa ba za a rasa wasu ɗaiɗaikun mutane da ke satar shigar da kaya ba, amma ya ce yawancin al'umman jihar mutane ne masu bin doka. Jam'iyyar APC ta fito ta yi magana kan batun karɓe shugabancinta daga hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wasu rahotanni dai sun bayyana cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na shirin raba Ganduje da shugabancin APC saboda zarge-zarge da ake masa kan cin hanci da rashawa. Sai dai yayin wata tattauna da jaridan The Punch, mataimakin sakataren tsare-tsare na kasa na jam'iyyar APC, Ize Chidi Duru, ya bayyana raɗe-raɗin a matsayin abin dariya. Chidi Duru ya bayyana cewa sauya ragamar shugabancin jam'iyyar APC zai iya kawo rashin daidaito a cikinta. Shugabancin jam'iyyar APC zai kasance mara daidaito. Dole a ce akwai daidaito ko da wajen gudanar da shugabancin jam'iyyar. Masu batun cire shi mafarki kawai suke yi. Ban san cewa ko hakan ya kamata a ce ana gudanar da jam'iyya ba, ba a gudanar da jam'iyya ba tare da daidaito ba, abubuwa za su lalace. Shugaban jam'iyyar an kai shi yankin arewa maso yamma. Wannan ita ce matsayar da aka cimma a wajen taron zantarwa wadda ya samu halartar dukkanin kusoshin jam'iyyar. Idan har akwai wadda ya bai gamsu da hakan ba, kamar yadda aka saba faɗa cewa muna bin doka da oda, yana da yancin zuwa kotu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.